Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu ‘yan uwa. A cikin darasinmu na yau insha Allahu za mu yi bayani akan yadda za a yi ka hana WhatsApp ɗinka expire. Wani lokacin za ku ga WhatsApp yana muku warning cewa ku yi updating nashi zai expire, ku yi updating nashi zai expire. To idan insha Allahu idan ka bi wannan process ɗin, ko da ya fara maka wannan warning ɗin, idan ka bi wannan process ɗin ba zai expire ba WhatsApp ɗinka, kuma zai daina expire ma gaba ɗaya. Za ka ga ba zai ƙara nuna ma wai cewa WhatsApp ɗinka zai expire ba. Saboda wani lokacin wani yana tunani cewa idan WhatsApp ɗin shi ya expire zai losing na kayan shi. To da ka ga WhatsApp ɗinka ya fara yin wannan warning ɗin, idan ka bi wannan process ɗin insha Allah ba zai expire ba. Mu je domin mu nuna muku yadda za ku yi wannan ku gyara WhatsApp ɗinku kenan da muka yi expire. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yadda za ka fara yi shine za ka je kan WhatsApp ɗinka, za mu je mu nemi WhatsApp ɗinmu. Wannan shine WhatsApp ɗinmu, za ka shiga zuwa kan WhatsApp ɗinka. Kowane kalan WhatsApp ne da kai, bayan WhatsApp ɗin ya buɗe, bara mu cire security. Bayan ka cire security WhatsApp ɗin, za ka zo gashi daga nan gurin ga wasu 'yan madannai guda uku daga sama, za ka danna a kai. Bayan ka danna waɗannan madannan guda uku, za ka zo ga inda aka rubuta setting daga nan gurin, gashi daga nan gurin an rubuta setting, za ka shiga zuwa kan setting. Bayan ka shiga zuwa kan setting, za ka je ka nemi inda aka rubuta account. Ga inda aka rubuta account nan gurin. An rubuta account gashi nan, sorry kai, nan gurin gashi nan an rubuta account. Za ka buɗe akan inda aka rubuta account. Bayan ka buɗe akan inda aka rubuta account, za ka zo gashi nan an rubuta change number. Daidai nan gurin gashi nan an rubuta change number, sai ka shiga akan change number. Bayan ka zo gashi nan zai ɗan yi ma gasu nan bayanai, change your number will be migrated to your account info group and setting. Gashi nan dai zai maka duk wasu bayanai da ya dace. To za ka zo ka danna akan next. Bayan ka danna akan next, daga zaran ka zo wannan fuskan, abin da za ka yi, zai ce ma ka saka tsohuwar number ka da kake WhatsApp da ita, sannan kuma ka saka sabuwar da kake so ka fara WhatsApp. To idan ka bi wannan process ɗin, wannan ɗinka ba ta yadda za a yi message ɗinka su tafi ko wani abu, babu wani abin da zai tafi, kada ka ji tsoro. Daga farkon nan gurin za ka saka tsohuwar number ka wanda kake WhatsApp da ita yanzu kenan. Za ka nemi kuma wata number sabuwa ta daban, personal number. Misali za mu zo mu rubuta tsohuwar number mu. To bayan mun rubuta haka, mun rubuta number ta kai, nan kuma sai mu zo mu saka sabuwar da muke buƙata mu yi using da ita domin mu bi process ɗin da ba ma so wannan ɗin mai expire kenan, WhatsApp ɗin mai expire. Ba wai za a sa ta ne permanently ta kasance ita ce akan WhatsApp ɗin ba, saboda kar WhatsApp ɗin mai expire kuma muna so dama ya daina expire. Idan ka bi wannan process ɗin, ko da zai expire ba zai ba, kuma sannan za ka ga zai daɗe gaskiya dai zai wahala ma ka ga ya ƙara expire, sai ya ɗau long time sosai sosai. To in ka zo sai ka saka sabuwar number misali. Yauwa, mun saka sabuwar number da muke buƙata, sai mu zo mu danna akan next. Bayan mun danna akan next, gashi nan za ku ga ya sa notify contact gashi nan. To idan ka kunna akan notify contact ɗin nan, za a sanarwa da contact ɗinka cewa ka canja number, ka koma sabuwar number. To ba ma so su san cewa mun canja number, saboda kawai wani process za mu bi don mu hana WhatsApp ɗin mu expire, za mu dawo da tsohuwar number mu da muke WhatsApp da ita. To ba sai ka kunna ba, za ka zo daga ƙasan nan gurin da aka rubuta done, gashi nan gurin an rubuta done, sai ka danna akan done. Bayan ka danna akan done, gashi nan zai tafi yana wannan kenan. To gashi nan za a nuna verify your number. To za ka zo ka danna akan continue. To bayan gashi nan za ka danna akan continue, za ka danna allow kenan, zai ɗan baka wannan, sai ka danna. Yawwa, gashi nan za ka yi requesting na call ne ko kira ko kuma message dai. Cikin biyu za a yi requesting guda ɗaya. Yawwa, gashi nan automatically ma verifying, ina tunani ya yi verifying kenan. Bara mu jira shi ya gama verifying. Yawwa, gashi nan za ku ga verifying completed. To bayan ya gama verifying, gashi nan zai nuna muku, za ku ga gashi nan mun canja number, amma kuma gashi nan za ku ga normal message ɗin yana nan. To daga zaran kai haka, sai ka ƙara komawa ka zo ka shiga akan waɗannan 'yan layukan, ka koma inda ka fito ɗazu, sai ka zo ka shiga akan setting. Bayan ka danna akan setting, gashi nan sai ka zo ka nemi, gashi nan zai rubuto ma, gashi nan za ku ga your number has been changing, zai nuno kenan ka canja number, sai ka danna kawai akan OK. To yanzu za ka ƙara koma sai ka shiga zuwa account. Bayan ka je za ka danna akan account. Bayan ka buɗe account, za ka zo ka ƙara shiga inda aka rubuta change number, sai ka danna akan change number. Bayan ka danna akan change number, da ƙasan nan gurin ga inda aka rubuta next nan, sai ka danna shi kamar yadda kai ɗazu. To a nan gurin number da zaka fara sawa, sai ka saka number da ka saka waccan personal number ɗin wanda ba ita kake WhatsApp da ita ba. Misali za mu zo mu rubuta ta haka, za mu zo mu rubuta ta. To gashi nan mun rubuta personal number da muka saka. To nan kuma sai ka saka number da zaka ci gaba da WhatsApp da ita. Misali za mu sa ta.
To bayan ka sa ta, gashi nan daga nan gurin da aka rubuta next, sai ka zo ka shiga akan next. Bayan ka shiga akan next, gashi nan zai ce ka za ka gaya wa mutanenka ne ka canja number ko kuma a. To in ka kunna nan gurin za ka gaya, gashi nan all contact, ko kuma za ka zaɓi wanda kake so ka gaya wa. To kawai ka kashe, ba sai ka faɗa ba. Daga nan gurin ƙasa ga inda aka rubuta done a nan, sai ka zo ka danna akan done. Bayan ka danna done, gashi nan zai tafi search, gashi nan za su turo ma code kenan ta cikin wannan number taka. Ka tabbata tana cikin wayanka, dama already dama tana cikin wayanka in ka haɗa sima-siman biyu. To za mu jira sai sun tura mana number. Gashi nan sun riga sun tura ma, amma a wayanka za ta iya yiwuwa ka ga ba su turo ba, sai dai kawai ka ga verify, amma gashi nan yanzu sun tura. To yanzu gashi nan za ku ga WhatsApp ɗinmu normal, gashi nan ya dawo, ya dawo kenan. Gashi nan za ku ga babu wata number, babu wani message da ya bar cikin wayar mu. Sannan kuma WhatsApp ɗinmu yanzu za ku ga gaskiya kafin ya expire, gaskiya dai fa ko da zai expire zai ɗau dogon lokaci. To wannan shine process ɗin da zaka bi. Kuma ko da yana ma warning na cewa zai expire, yana ma warning na cewa zai expire, to ba zai expire ba. Ba ma ta yadda za a yi ma ya rinƙa nuna ma wai warning. To idan ya nuna ma warning ɗin, daga zarar ka bi wannan process ɗin, to insha Allahu za ka ga wannan warning ɗin da yake nuna ma ya daina, ba zai expire ba. To insha Allah wannan ita ce hanya da zaka bi ka hana WhatsApp ɗinka expire. Kar ka manta, idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa saboda samun sababbin videos ɗina daga zarar na ɗora. Sannan kuma kai like na wannan bidiyo, kai share domin 'yan uwa su gani su amfana. Na gode.